بسم الله الرحمن الرحيم. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. Mun ga inda Fir'auna yake magana cikin damuwa da barazana ga malaman shi masu dabo, waɗanda saboda ganin lamarin Annabi Musa ba sihiri ba ne, annabta ce, sun ba da gaskiya da Annabi Musa. To shi ne sai ya ce, a amantum lahu, yanzu kuna ba da gaskiya ga Musa, qabla an adana lakum, tun ba ku da izini ba, da ya muku izinin yin imani da shi. Hakika innahu Musa lakabirukum, shine babban ku, allazi allamakum sihra, wanda ya koya muku sihiri. Yanzu kenan na fahimta da ku da malamin ku ne kuka haɗa kai kun zo don ku ƙwace mulkin Misra gare ni. To fala sawfa ta'lamuna ma yanalukum minni, da sannu za ku san abin da zai same ku da gare ni. Dama Annabi Musa ya ce wurin madaban nan sun yi tabbacin cewa idan ya rinjaye su, su ku za su ba da gaskiya. Sun ɗauki wannan alƙawari saboda sun tabbatar da in dai sihiri ne har abada babu wanda zai iya rinjaye su. To yau ko sun ga an rinjaye su, to al'amari ne na Allah ba na sihiri ba, su ko za su ba da gaskiya. Da haka ya ce musu sharaɗi na guda ne, in na rinjaye ku to ku ba da gaskiya da Allah. Suka ce sun yarda. To sai Fir'auna da ya same su wurin sai ya ƙyale bai ce komi ba. To amma da suka ba da gaskiya saboda ganin rinjaye annabta, sai ce inna hadha la makarun makartuhu fil Madina litakhruju minha ahlaha. Yace wannan makirci da kuka kulla da ku da shi, anya shi a sakamakon mitin ɗinku da naci kuna yi. To da haka ne na gane abin da kuke nufi, kun kulla makirci ne don ku ƙwace mani mulkin Misra. Shehu ya ce ka amma dai Fir'auna na ganin girman mulkin Misra. Shi yasa da aka ba wani sahabi je hakimci, da zuwa ya ce shi bai shiga garin da kafiri ka alfahari da mulki ne. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ce to ban ma san mulkin Misra, ban shiga. Tunda har Fir'auna ya yi kirari da shi, to yanzu musulmi su a ɗaya ta an turo shi ya hakimci ya ce bai su. Law qad anna aydiyakum, haƙiƙa sai na yayyanke hannuwanku, wa arjulakum, da ƙafafunku, min khilafin, saɓani, in yanke yada kulli wahida al-yumna, hannun kowa cikin ku na dama, wa rijlahu al-yusra, da kafa ta hagu. Sannan wannan bai isa ba, wala usallibannakum, sai na tsitsire ku alal juzu, wa aqtulukum, duk in kashe ku, ba'da zalika, bayan haka. Hadadahum kenan, dubara ta ƙare, sai kuma ba su tsoro da azaba da kashi, ka adatil jababira ma ahlillahi, kamar da al'adar masu jabbaranci da sauran kai da mugun mulki tare da ahlullahi, a buge, a ɗaure, a kashe, tsammanin za a rinjaya, kuma ƙarshe dai wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe mai kyau ya tabbata ga masu tsoron Allah. Su kuma sun riga imani ya shiga zukatansu, kuma sun cimma matsayin fana'i, banda Allah ba su ganin komi, ba su tsoron kowa sai Allah. Da haka wannan ba su tsoron da Fir'auna ne ba su ma ji shi ba, su ba ruwansu. Qalu, suka ce, la daira, la darara alaina fi zalika, babu cuta akan mu cikin ka yi mana azaba, ka yanke gaban mu, ka tsire mu, ka kashe mu. If'al ma shi'ta, nahnu la yadurruna shay'un. Kai duk abin da ka so ka yi, cutarka ba ta cutar mu da komi.
Inna munqalibuna, mu in ka kashe mu to masu komawa ne ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu. Ka ma taimake mu, ka sada mu da Allah Ubangijinmu cikin gaugawa, da haka mu sai mu maka godiya ma in ka kashe mu, ko ba za ka bi mu can lahira ka sa mu ta ba. Na numu iza mitina, in muka mutu, ai ba ni mugu abu ne mutuwa. Narji'u ila Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu koma zuwa ga Allah ne tabaraka wa ta'ala. La nubali bima fa'alta, ba mu damuwa da abun da ka aikata. Dama mai Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu cewa ba wani abu ne mautu ba, a mutuwa shine gamuwa da Allah kuma ya maka hisabi. To kaga dan ka samu koma wurin Allah mahaliccin mu, dama shi yayi mu, wurin shi mun ka hito, wurin shi muke yanzu, wurin shi za mu koma. Abin da kawai muke dan batun zuci da jin tsoro shine zunubin da ka samu, dan shi yasa su koyi sihiri. To in wannan ne shi muke ji ma tsoro, shi ko muna fata muna tsammanin zaman mu farkon mu'minai a wannan al'umma, Allah ya gafarta muna. To Allah ya gafarta muna, to tsoron gabuwa da Allah na ne. Shine Shehu ya ce, in an duba can a hamish, ya ce Shehu ya ce nan take sun sadu da haƙiƙa, da haka sun zamo ba su tsoron kowa sai Allah, ba su kwaɗan komi ga kowa sai ga Allah. Ta haka suka ce la zaira inna ila rabbina munqalibun. Inna nadama an yaghfir lana rabbuna khataayana an kunna awwalal mu'minin. Haƙiƙa mu muna kwaɗayi wurin Ubangijinmu ya gafarta muna kurakuranmu dan bi an kunna, dan kasancewa mu awwalal mu'mini, da farkon mu'minai fi zamanina, cikin zamaninmu. Wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Annabi Musa ya ci gaba da kira zuwa ga addinin Allah har baya wajen shekara 30 ko 40 ana ta'artabu da shi da Fir'auna da waɗanda suke biyar ra'ayin Fir'auna. Amma kaga ya samu mataimaka, dan duk malaman sihiri a ƙasa sun zama musulmi tare da shi. Wa auhayna ila Musa, sai muka aiko ma Annabi Musa ba'da sinina, bayan shekaru, kila 30 sanatan aw 40 sana, kila an ce shekara 30 ko ku sai bayan shekara 40. Aqama Musa bainahum yad'uhum bi ayati llahi. Annabi Musa zauna cikin su Fir'auna yana kiran su zuwa ga Allah da ayoyin Allah. Shine yana kiran su da ayoyin Allah illa haƙƙi zuwa ga Ubangiji su gane gaskiya. Kaga an sako musu aƙalla ayoyi guda tara. Falam yazadu, ba su ƙara komai ba illa utuwan, sai girman kai. Sai muka aiko mace an isri bi ibadiya, kai Isra'ila ka fita cikin dare da bayina. Auha Allahu ilaihi, Allah ya koma Nabi Musa an yasri bi bani Isra'ila, ya fita cikin dare da banu Isra'ila. Kila lahu, aka ce sirbihim, ka ce da banu Isra'ila lailan, cikin dare, ila al-bahri, zuwa ga gulbi, daga nan ku wuce ku koma Sham, ƙasar ku ta asali. Amma ku sani innakum, ku muttaba'una, abun biya kuke, Fir'aun da jama'a tai za su bi sawu ku. Da haka dan kun gansu kar ku damu. Kaga an natsa da zuciya sanda Fir'auna zai kamar zai cin masu, da ba sun san an ce zai biyo su, amma kuma kan kumanta cewa Allah ya ce ina tare da ku. To wannan taron Annabi Musa bai mace da ba, haka ya san tun Allah ya ce ya hito kuma yana tare da su, Fir'auna ba zai iya cin musu ba, zai cutar da su. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. فأرسل فرعون, sai Fir'aun ya aika sanda aka ba shi labari, hina ukhbira bi sirrihim, sanda aka ba shi labarin cewa banu Isra'ila Musa ya tarkata su ga baki ɗaya, sun fa bar Misra, ba ko mutum guda cikin banu Isra'ila. To sai aika fil mada'ini, mada'ina Misra, garuruwan Misra. Kana lahu alf madina, yana da gari 1000.
Wasu na 10,000 ƙarya, da ƙauye 12,000. Hiya ƙura Fayyum, ta ce ƙauyukan Fayyum. Bana ha Yusuf alaihi salatu wassalam fi zamanihi, wanda yake zamanin Annabi Yusuf shi ya gina wannan alƙaryun saboda aikin gona da aka fama yi shekara 7 ɗin nan. Ya yi shi a zamani ne. Wa ajara ilai hanni, ya gudanar da Nil zuwa ga wannan ƙauyuka, saboda kun ga za a noma abinci shekara 7, kuma shekarar nan 7 da za a yi na farko noma ake ba rani ba damana ko rani da damana. Hiya qura Fayyum banaha Yusuf alayhi salatu wassalam fi zamanihi wa ajra ilayha Nil hatta sara, har ya zama idza qada Nilu, in Nil ya yanke, yastasquna min anhari Fayyum, suna neman ruwa daga ƙoramun nan waɗanda Annabi Yusuf ya yi daga Nil zuwa ga waɗannan garuruwa har alƙarya 12,000, sannan manya-manyan gari kuma har guda 1000 wanda ya yi duka. Ya kira runduna ce hashirin jami'in jaisha, yana masu tara rundunar yaƙi daga dukkan waɗannan garuruwa da ƙauyuka na Misra. Fa jama'a jaishan kabiran yuridu an yattabi'a athara Musa, ya tara rundunar yaƙi mai yawa mai girman gaske, yana nuhin ya bi sawun Annabi Musa a kamo su gaba ɗaya ko a karkashe su daga can ma in ta kama. Falamma amara nabiyahu Musa bil Isra'i bani Isra'ila, lokacin da Allah ya hori annabin shi Annabi Musa ya yi tafiyar dare da banu Isra'ila, atahu Jibril, Jibril sai ya zo mishi, wa qala lahu, ya ce mishi: sa'ushghiluhum, zan ba su aikin yi, zan shagaltar da su ya zama sun manta da kai takan suka yi. La mu ashghiluhum bi shagil anfusihim anna. To shine yayi masu, ya ce zan sa tasu ta ishe su, kahin su waiwayo su biɗe ku, ku kun yi nisa. لأن كل بيت من بيوت القبط سيأتيه ملك الموت يقتل فيه البنت. Kowane gida cikin gidajen Ƙibɗawa ‘yan uwan Fir'auna, Allah zai aiko mala'ikan mutuwa ya kashe yarinya a cikin gidan nan. To ya ce, ij'alu alamatin, ku banu Isra'ila, ku yi alamomi li buyutikum, ga gidajenku, hatta ya'rifa al-malaku buyutal Qibti wa buyuta bani Isra'il, har mala'ikun mutuwa da zuwa su san gidajen Ƙibɗawa, su san gidajen banu Isra'ila, saboda gida kawai za a shiga a samu budurwa a kashe kowane gida. Kaga in sahiya ce kowa hidimar kau da gawa zai yi, ba magana ina banu Isra'ila suke ba. Fajalu alamatin, sai suka sanya alamomi. Fajalu buyutakum qiblatan, da Allah ya ce ko kowane gida a yi masallaci, kowane gida a yi masallaci. To ya ka zo gidan da aka masallaci na banu Isra'ila ba a kashe kowa, gidan da ba masallaci kawai za a shiga a kashe budurwa guda a yi gaba. Darun fiha masjid ya'lamuna annaha li bani Isra'il, gidan da aka masallaci za a gane na banu Isra'ila ne. Wa darun laysa fiha masjid ya'lamuna annaha lil Qibt, gidan da ba masallaci za a san cewa na mutanen Fir'auna ne, Kibdawa. Fa nazala al mala'ika, sai mala'ikun mutuwa sun ka sauko, wa qatalul banati min al, suka kashe 'yan matan Kibdawa. Falamma asbahu, suka waye gari, ishtagalu bid dafni, sai suka shagaltu da rufe gawawwaki, kowa nashi ya ishe shi. Lam yanzuru fi hali Musa bani Isra'ila, ba su koma sun ka kula da dibin sha'anin Musa da bani Isra'ila ba, ila an yartafa an-naharu, har rana ta dago aka shiga cikin yini. Fata'ammala ba'dhum minhum, sannan sai sashen su ya lura ci a duk har ga wanda aka yi babu banu Isra'ila ko guda. Aka bincika ina Musa bai ne, ina Haruna bai nan. Kalu suka ce aljama'a laysa fihim ahadun min bani Isra'il, jama'un nan wa duka yan kun duba ba mutum guda daga banu Isra'ila. Fa nazaru, sai ku suka yi duba da bincike, fa idza laysa hunaka isra'iliyun, sai zama duk garin ko duk ƙasar babu kingin inda ɗaya daga cikin banu Isra'ila yake. Fa fahima Fir'aunu, tunan ne Fir'aunu ya fahimta cewa kenan Musa ya tarkata dangi ne sun fita.
Kuma ƙila su yi shiri su dawo su ƙwace mulkin nan da ya kaso kada a ƙwace. Fa arsala ila mada'in, shine ya aika zuwa ga garuruwa ne da ƙauyuka, wa jama'a jaishan kabiran, ya tara runduna mai ɗimbin yawa da tattali. Warake huwa, shi ma ya hau ala athari Musa, yana biye da samun Annabi Musa, ƙa'ida yana mai cewa inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana laghaizun wa inna lajami'un hadirun. Yana mai cewa inna ha'ula'i, ‘yan waɗannan mutane banu Isra'ila, da shirzimatun qalilu, ‘yan jama'a ne ‘yan kaɗan, ba su taka kara suna karya, bakin me suke? Amma mamaki wa ƙarƙado 670,000, mutum 670,000. Kaga su da ya ce shirzima, ‘yan jama'a ba abin kula da ita ba, kuma ya takiri da ƙalilu da ‘yan kaɗan, wato ya an kwatanta bisa ga runduna ta, to mutum 670,000 bakin me suke? Walakin sai dai likasarati jaishi, saboda yawan rundunar da ya tara, istaqalla hadha adada, sai ya ga ƙarancin wannan adadi na mutum 670,000. Li'anna rikabal khayl duhumi, li'anna rukabal khayl duhumi, waɗanda ke haye ga dawaki babbaku zaɓaɓɓi, faƙar su kaɗai, wanda suke ala launin farasi fir'auna, suna da launi irin launin jikin dokin fir'auna, baki kirin masu kyalli, to alfu alfin, su dubu so dubu, miliyan guda, dawaki ne zaɓaɓɓi irin na fir'auna babbako, to nan zaɓaɓɓin mutane nan suka hau, mutum miliyan guda. Rakiba alfu ƙainin, shugaba na ma'aikata cikin makera da masu yin runguna, masu yin abinci, masu yin kira, masu yin a sunna da ma'aikata, mutum 1000, shugaba 1000, kullu kai da ma'ahu alfu, ko wanda da mataimaka su 1000, kaga dubu so dubu miliyan kenan. Ya raka bona alkhaila, suna hai bisa ga dawakin na addo. هذا زيادة على من يركب الإناث من الخيل والمشاة وراءه. Wannan su miliyan guda ƙari ne bisa ga wanda ke haiga dawakai mata da kuma su tafiya ƙasa bayan su, dakaru kenan. Ya ce to yawan su bakin mi yake? ‘Yan jama'a ne ba su iya musu loma guda ba. Wa innahum lana laga'izun, kuma sun ba mu haushi, sun husata mu. Da haka sai alamu Musa annahu agazani, Musa sai ya san kowa ya taba, sai ya san ya husata ni. Wa inna mu la jami'un, taro muke jama'a, haziru da mutayaqqizu na farke muke, dama mun yi shiri ba ma dan su ba, tuntuni shirye muke, muna neman kota kwana, da haka yanzu mun samu abin yi. Musta'iduna haziru da wato muna cikin tattali isasshe na kota kwana. Da haka aka hito, fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim, kadhalik wa awrasnaha bani Isra'il. Fa akhrajnahum, sai muka fitar da fir'auna wa qaumahu da mutane shi, min Misra, daga Misra. Kaga fa akhrajnahum, ashe hitan ma mu Allah mu mun ka sa su, mu mun ka hikai da su, su suna ganin sun yi godogon cewa za su ce su yaƙi annabin Allah, to mu mun ka turo su zo dan mu halaka su. Ayyuha al-mawlidu anna inna iradaka minna, kamar da su ba yake cewa kahircin ba mu mun ka sa ka yi dan ba mu son ka shiga cikin rahamu, da aka muka kahirci muka yi maka gida na wuta, muka sa ka aikin kafirci dan mu kai ka gidanka na wuta. Liyalhaqu Musa wa qaumahu, dan su cimma Musa da mutane ne. A kharajnahu, mu mun ka kai da su, mun ka fitar da su min jannatin, daga gonaki, shine gadinoni, basati, gonakin da suka yi kana ala janibai Nil, wanda aka yi ga ƙauyen Nil, wurare na shaƙatawa da nuna wadata da jin daɗi. Wa uyunin, Da idanun ruwa jariyatin mai gudana fidura a cikin gidajensu, minan Nil, daga kogin Nil, an jawo famfuna da za su tabbatar da ni'imar ruwa a cikin gidaje. Hiya uyunu Fayyum, shine idanun ruwa da aka jawo daga Fayyum, ƙauyukan nan waɗanda Annabi Yusuf ya yi. Wa kunuzin, muka fitar da su daga taskoki, amwalin zahira min al-dhahabi wal fidda, dukiyoyi mabayyana daga zinari da azurfa wanda suka tara cikin gidajen su. To me yasa aka ce kunuz? Shi sun biyar kunuza, an ce mata taskoki, da annaha lam yuqa haqqullahi minha, dan ba a hidda haƙƙin Allah ba a yi mata zakka, ta zamo kanzi wanda za a mai da shi maciji a rataya musu ga wuya yana sarar su, dan ba a hidda haƙƙin Allah cikin shi ba. Alkanzu, abin da aka ce mataska, ma lam yuqa haqqullahi min, abin da ba da haƙƙin Allah ba ya zamo taska. Wa shay'un yuqa min haqqullahi laysa bi kanzin, abin da aka tara na dukiya amma ana hidda haƙƙin Allah na zakka, to ba taska bace wadda za ta zamo azaba ga mai ita. Walau balaga ma balaga min al-kasrati, ko da ya kai duk yadda ya kai wurin yawa, to yana nan da albarka ce, dukiya ce, ba wai taska bace ta azaba. Wa maqamin, da wuraren zama da rayuwa, karimin, mai kyawu na sarakuna da wazirai. Ina majalis, wurin zama, hasanin, kyakkyawa, wanda aka tattala lil umara'i wal wuzara, idan sarakuna da wazirai. Kana haulahu salasat kursiyyi min al-dhahab wal fidda yajlisu alayhi al-wuzara wal umara. Ya tattali gehen shi kujeri 300 na zinari da azurfa, wanda nan ne wazirai da sarakuna ka zama. To muka hidda su suka bar waɗannan, kuma su ma baro ɗan gadi ba, kowa da kowa an kwashe. Banu Isra'ila sun fita, shi kuma ya tarkata dukkan wani baƙirɗe an bi su, har kenan Misra babu kowa. Kazalika, yadda ka ji na faɗa maka, na sifanta maka, to haka fa an kai. A kharajna fir'auna amma wasafna, mun fidda fir'auna daga abun nan da muka sifanta. Wa awrasnaha bani Isra'il, muka gadar da ita ga banu Isra'ila ba'da igraqi fir'auna wa qaumihi, bayan nutsar da fir'auna da mutane ne. Ai banu Isra'ila sun dawo Misra, suka gaji dukkan dukiyar da kibda suka bari. Fa atba'uhum mushriqin, sai suka cin masu lokacin kullowar rana. Falamma tara al jam'ani qala ashabu Musa ya inna lamudrakun. Ko da sun kaga juna, sun hangi taron banu Isra'ila, su kuma sun hangi taron fir'aun da mutane ne. Ra'a kullum minhum al-akhara, ko wani cikin su ya ga wani. Kala ashabu Musa, to dama ka su annabi, mutanen Annabi Musa suna cikin matuƙar jin tsoron fir'auna, waɗanda aka bautawa shekara 400, kaga wato ba su ba ko uwa da kakanninsu sun tashi sun gan suna bauta, kuma sannan bautan nan sun ɗauki fir'auna Ubangiji. To yanzu ana ganin an gudu, to kaga shi ya cin musu, da gari sun doka tasu ta ƙare. Allah da kai ne ganan cikin hushi ya cin musu, kuma wani ma na ai gani dama na san ba mu tsere mai da gangan mun ka fito, da za a yi mu kucewa fir'auna irin da ya haka nan, kuma da za a tsaya da yawa za su koma, wasu munafikai su koma cikin rundunar fir'auna. Sai mutanen Musa suka ce a'a, inna la mudrakuna, mu abun riska ne, fir'auna ya cin muna. Kala da ya ce muminu ali fir'auna, muminin nan na ali fir'auna, wa kana qariban min Musa, ya zama kusa ga Annabi Musa. Wa kana lahu, ya ce mashi ya annabin Allah, amma maka baharu, nan gabanka da mu male ce, la na tajawazuhu illa bisufun, ba za mu tsallake mu ƙetare shi sai da jiragen ruwa, kuma ba mu da jiragen ruwa. Aina ɗariku, ina hanya take? Baya ga fir'auna, nan gaba ga teku, to a azamu ba ta kalibun yutsana wa yusha ibn nu ba ta kalibun yutsina wa yutsana wa yusha ibn nun kalib.
Fi muqaddimati jeshi Musa wa qala, shi mu'min ala fir'auna sai ya zo ya iske shi Kalib da kuma Yusha, dama suna cikin muqaddimatul jaishi. Can zai bayanin cewa ɗayansu na gaba, shi Yusha shi ne baya. Wa ƙala, sai ya ce ma annabin Allah bayan ya cimma waɗannan mutane ya magana da su, aina ɗariƙu ya nabi Allah, to ina hanyar tsira ya kai annabin Allah? Ƙala ya ce a ɗariƙu ilal bahari, hanyar da za mu bi mu tsira shi ne mu tasamma tekun nan duk da ba mu da jiragen ruwa. Fahamala farasahu alal bahar, ya ɗora doki ne akan gulbi. Ƙala Musa, sai Musa ya ce an tazirul amra min Allah Tabaraka wa ta'ala, walakin ma da hala hafir farsil bara, da ya ɗora ƙawahun doki ne saman gulbi, to da ƙawahun nan ba su lume cikin gulbi ba, ga dai tsaye ya taka ruwan nan, ya ce ina jiran umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Magarika, shi dokin Annabi Musa bai nutse ba. Kalu suka ce a inna la mudrakuna, mu fa abun riska ne, fir'auna fa ga yanan ya cin muna zai iske mu. Qala alladhi wara aljaysh, wanda ke bayan yaƙi da runduna ta musamman huwa Yusha, sai ya ce adaraka, kaga in kace adarakna ya zama fi'ili da fa'ili, mun cimma ko mun riski. Adaraka na fi'ili da fa'ili har da maf'ulun bihi, adaraka na, adaraka na fir'aunu, fir'aunu ya cin muna bijinudin da rundunar da yake la daqata lana biha, ba mu da ikon tunkara ta, kawai mu ta kare, in ji Yushau. Kala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Amma Annabi Musa cikin natsuwar zuciya kala ya ce kalla lan yudrikuna, ba za su iya riskan mu har abada. Sai tuna wancan inna ma'i rabbi sayahdini, haƙiƙa tare da ni Ubangiji na yana nan zai shiryar da ni yadda za mu yi. Ni yanzu ba sai zan yi ba, amma dai na tabbata tunda Allah na tare da ni fir'auna ba zai cin mani ba. Ga su wani sun kawo gaddace kuma ko da za a yi, a za a yi cewa la ban sani ba, amma dai ina tabbacin cewa Allah zai shiryar da ni ga mahita ya za ya tsira. To Shehu zai maka magana inna Allah ma'ana da Shehu da manzala ya Abubakar da suka ce kogon sauro, ya ce ma ta kulu fi isnain Allah ma da ya ce mashi inna Allah la tahzan inna Allah ma'ana. Ya ce ma'ana, ya ce masu na Abubakar la tahzan inna Allah ma'ana, kaka yi bakin ciki, inna Allah hakika Allahu ma'ana yana tare da mu. Nan kuwa Musa sai ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdini, Ubangiji na na tare da ni. Kaga sai mutum ya tsammanin ko duk ɗaya ne, to amma shi ga balaga ba ɗaya ba ne. Duk abin da aka gabatar ko aka jinkirtar to akwai ma'ana. Inna ma'i rabbi sayahdini ba ɗaya ke da inna Allaha ma'ana ba. Kuma ko bana cewa rabbi kaga an hango sifa, nan ko Allah an hango Allah ba wata sifa, Allahu kawai. Sannan da ya gabatar da Allahu bisa ga ma'ana, can ku ya gabatar da ma'i bisa ga rabbi, sha bambanci. Shehu zai bayani ce inna ni ma'akuma, ka san Allah ya ce masu ku ce wurin fir'auna inna ni ma'akuma asma'u wa ara. Tun da ya san Allah na ji na gani suna tare, ya tabbatar da Allah ba zai ba fir'auna nasara a kansu ba. Alladhi sami'a min al-haqqi awwalan, abin da ya ji tun daga Allah tun farko, in tafa bi hadhihi ma'iyya, shine sai amfani da wannan ma'iyya cewa Allah na tare da shi yana je na gani. Faqala shi la yudrikuna na, ba za su riske mu ba abada har abada. Inna ma'i rabbi sayahdi, ai da ma Ubangiji Allah Ubangiji na yana tare da ni. Nazara ila ma'iyyatillahi tabaraka wa ta'ala fa ayqana bin najati. Kaga na Annabi Musa ya yi duba zuwa ga taron Allah da shi, Ko taron shi da Allah, cewa Allah na tare da shi tabaraka wa ta'ala, za ka yi tabbatar da zai tsira. Duk wanda ya san yana tare da Allah, to ba zai ji tsoron komai ba a duniyar nan kuwa. In ka gana tsoro, to Allah abba a sani ba. Suna cewa khawfani la yajtami'ani fi qalbin wahid, tsoro biyu bai haɗuwa zuciya guda. In dai kana tsoron Allah, to ba ka tsoron kowa mahaluki. In ko ba ka tsoron Allah, to ko ido kama sai ta baka tsoro. Haka nan ka ji tsoron Allah, ka tsaya ga dokoki ne, sai ka samu aminci matabbaci. Lihada ta'lamul farqa bainal muqamain. Yace to wannan duk da yake ne babban matsayi ne, ji wannan irin natsuwa kawai ya waiwaya fa ya ga rundunar Fir'auna, ya ga irin yawansu, ya san komi kuma ya san ba su da jirgin ruwa, amma kawai abin da ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Iyakan natsuwa kenan, kamar yana cikin ɗaki ne kwanci, kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Amma duk da haka Shehu ya ce to bai kai ga muƙamin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da haka ta'lamul farqa, za ka gane bambanci bainal maqamin, tsakanin muqami biyu, maqamin Musa, maqamin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bambanci tsakanin muqamin Annabi Musa da muqamin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yace masahibi da Abubakar a kogon Sauro, kakkai bakin ciki, inna Allah, haƙiƙan Allahu Allah ma'ana na tare da mu. Wa qala Musa, wa Musa qala Musa kuta inna ma'i rabbi, tare da ni Ubangiji na na nan, sai ya hadi ni, zai shirya ni a hankali da sannu. Muhammadun, kaga ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kaddam Allah na son kaza, masoyin mu Allah na so za mu yi. Ba a magana haramun kaza, a Allah bai son kaza, masoyin mu Allah bai son kaza, bai ce wannan ya yi burge shi da zaman da wurin sufaye. Shi ne Shehu ya ce alhasil dariqul jannati as-salatu was-siyam, hanyar zuwa aljanna ka kama sallah da azumi. To ka san inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa dhikrullahi akbar. Bai yiwa kana sallah kuma kana saba ma Allah, kana ayyukan zunubi. Duk wanda sallah ce bata hana shi sabon Allah ba, ba sallah yake ba, shirme ne yake. Ai hadisi ya ce da yawa wanda zai raya dare yana sallah bai da lada ko kyas, illai dai ya rasa bacci. Shi kuma azumi bai yiwa kana azumi don Allah kuma a ganka kana saba ma Allah. Hadisi ya ce, in ji manzo Allah alaihi salam, da yawa wanda zai yi da azumi baya da komi sai yunwa da kishirwa. To da haka in ka kama sallah da azumi irin wani Allah aka bi, irin na Allah da annabi su za ka kamawa su sai ka shiga aljanna. To amma kana son shi ko saduwa da Allah, har ita sallar ka bayyanta dan mai dan lada, ka yi ta dan Allah masoyinka ya ce ai. Shi kuma azumi ka yi shi dan Allah masoyinka na so ai. Da ka ba magana sabon Allah, ba magana sassabci ga biyan Allah. Shi ne Shehu Kabi wa dariqul lahi tarku kulli ma siwa kama qala Ibrahim fa inna ma'duwwun li illa rabbal alamin. Allah zai khalaqani, Allah da ya halicce ni, fa huwa yahdini, shine ka shirye da ni zuwa ga addini. Wallazi yud'imuni, wanda ka ci san, wa yasqini, ya sha da ni. Yud'imu ta'ama wa yasqi, wanda ka ci da shi abinci ya sha da shi. Idan aka ce ta'amun khasun wa siqa'un khasun, zai ci da ni ya sha da ni abinci na musamman na masoya. Aka ce a kullu ta'amin wa kullu siqa'in wa huwa sahih, cewa Allah shi ka ci san shi ka sha san ko wanda yana abinci ko da abin sha. Ya ce ko huwa sahih, shi ne magana ingantatta. Kuma Allah nan da na kaso na farko na kama shi, wai za marutu in ne rashin lafiya fa huwa yashfi ni, shi ne wanda zai warkar da ni. Kaga wai za marutu, cuta rashin lafiya ka abuta, ya kuma san Allah ka sa mai ciwo, amma rashin ladabi ne ya ce ma Allah in ka sa man ciwo kai ka warkar da ni. Oh, ai ciwo ne ka sawa, a'a Allah ni ka cuta ta, ni ka ciwo, kai ko kai ka warkar da ni. Wai za mu rutu ne rashin lafiya fa huwa Allah ya shfi ni, shi ka ban lafiya. Lam yakul iza amradani fa huwa yashfini. Kaga bai ce in ubangijin da naka bauta mai yasa ni ciwo rashin lafiya shine zai warkar da ni. Me yasa? Adaban ma'ahu, dan ladabi tare da Allah.
Ahlullahi faqun nas bil adabi ma al hadara. Ahlullahi, bayan Allah sufaye, sun tsere wa mutane wurin ladabi tare da halar Allah, saboda ba su rabkana daga ma'iyya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Dan abin da ka kawo rashin ladabi manci Allah, to su ku ba su manta da Allah. A rayata ibada Isa alaihi salatu wasalam, ya ce ka duba mai da jawabin da aka yi tsakanin Isa alaihi salatu wasalam da Allah, sanda ya ce a'a, ya Isa ibn Maryam, anta qulta lin nas takhuzuni wa ummi ilahayn min dunillah. Dan tashin kiyama kenan. Ka ko wurin anta da Allah ya ja irin ja na Allah, tun nan zuciyar shi za ta narke. Allah ne ka cewa kai yanzu Isa ɗan kaji ɗan Maryam, kai Isa ɗan Maryam, kai ne ka ce mutane ku riƙe ni ni da uwata alloli guda biyu a banda ni Allah. Ka kawai ce ni ban ce ba, Allah za ka ce baka ce ba. To bai ce ba Allah lam aqulu ba, a'a, sai ya kama ladabi da daɗin baki da kaskantar da kai zuwa za mu gani ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li biha in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa ya'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa. Haka dai ya ladabi, ya ladabi. Shi ko Allah tun da ya ce kai Isa da mana kai ne ka ce kaza, Allah ya gama da shi. Shi ko ya kama makarkata da rawan jiki, sannan kada ya zama an kama shi da wannan ne. Ya ce halan baka dibi ko ka dubi mai da magana Isa alaihi salatu wasalam da Allah ya ce ya Isa da Maryama, Isa dan Maryam, kana ji na, kai ne kace mutane ku riƙe ni, ku riƙe ni ni da uwata uwayen giji guda biyu a ba Allah. Kana haqqul jawab ya qul lam aqul, abinda haƙƙin jawabin tambaya ka buƙata ya ce ma Allah ban ce ba, ni za ka ce baka ce ba. Walakin hada laysa bi adabi, wannan ba ladabi ba ne. Kala sai ce subhanaka. A tun farko ya tabbatar da tsarki na Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, waccan magana da ni da uwata ba mudin banza dan dangana gare ka Allah, tsarki ya tabbata gare ka. Ma ya kudu li ana kula ma laysa li bi haqqi, cewa wai na ce ai bai yiwa gare ni in wani abun da ba haƙƙi na ba ne, in wani abun da ba gaskiya ba. Zuwa ƙarshen jawabi ne wannan abu da Isa ya alayhi salam adaban ma al-hadara, ladabi tare da halara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim law qala al-haqqa la qala idza amradani fa huwa yashfini. Da gaskiyar jawabi za a bi sai fatun da ya koro allazi khalaqani fa huwa yahdini wallazi yut'imuni wa yasqini, sai ce za amradani fa huwa yashfini. A wato har cutar mutane da kai ne ka samu ciwo ta a Allah in ni ne ciwo na Allah kai ka wallahi ya ce to mu ci gaba. Kamata ce za a amradani in ya sami rashin lafiya fa huwa yashfini, sai shi zai warkar da ni. Walakin sai dai bai ci haka ba, asnada lamar da ila nafsihi, ya dangana rashin lafiya ga kai ne, walaysa huwa sani'ul marad. Kuma kaga tsakani da Allah Ibrahim ba shi ka yin rashin lafiya ba, kuma hadari in ya ɗauka shi ka yi ai zama shariki kenan, tunda ba mai sai Allah. Ya ce ni rashin lafiya kawai nake kenan, akwai abin da kake yi ba Allah ka yi ne ba, ga zama mushriki. Wasa da shifa, amma sai dangana ba da lafiya da waraka ilallahi zuwa ga Allah, li'annahu khairu, saboda alkhairi ne. Shi ne ce ya ci gaba, wanda ka kashe ni kuma ya raya ni, wanda naka kwaɗayin ya gafarta mani zunubaina ranar sakamako. To kan da gan magana sai ce ya Ubangiji ka bani ilimi mai hikima na kaɗaita ka da bauta maka. Allah ka riska da ni da bayan ka salihai. Allah ka sa mani ambato kyakkyawa cikin jama'a ƙarshe. Allah ka sa ni in zamo daga cikin masu gadon aljanna ka ta ni'ima. Shehu sai ci gaba da bayan cewa duk roƙon nan da Annabi Ibrahim ya yi, to shi ko Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam Allah cewa na yi ma. Shi roƙo ka aiko, to shi ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ai zo da kwanci aka tashi Allah na son gana da kai ka ta Isra'ila Miraji, bai biɗa ba, Allah gwada mai kai ne bai biɗa ba. To haka waɗannan da rayawa da kashewa da gafarar da duk abin da ke za a kawo aya inda yake Allah ya ce an yi ma, an maka kaza, an ma kaza, an ma iyalin ka kaza, saboda bambanci tsakanin Khalilu da Habibu.
Alhamdulillah.
Jama'a, sai mu ce alhamdulillah. Allah ya sauke mana abin da ya tsananta. Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan. Allah ya sanya waɗanda ake yantawa cikinsa domin albarkar manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن.
Zuwa gidan Annabi Shu'aibu har ya shekara 10 yana kiwo. Da haka na gudu na guje ku daga tsoron ku. To da na gudu fa wahaba li rabbi hukman, abin da Fir'auna bai so ya ji kenan. Fa saboda haka wahaba li rabbi hukman, Allah ya bani ilimi, waja'alani min al-mursalin, kuma yasa daga cikin manzanni, ni Allah ya aiko ni manzo zuwa gare ka. Ajaba, Annabi Musa ya ba da amsa anil mas'alar akhira, ga mas'ala ta ƙarshe, kashe Baƙibɗe, la'anna ahammu, dan ta yi muhimmanci ya wanke kai ne tukuna a gane shi ba ɗan ta'adda ba ne, kuma ba ta'addanci ya kore shi daga Misra ba. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. To mu dawo ga maganar farko, ni'imar da kake mani gori a kanta, alam nurabbika fina walidan allati ba da biha, wanda ya fara da ita shine shi Annabi Musa bai ma yadda wai wata ni'ima bace an kai mishi. A bakka gidan wurin uwayenka, ai shi an ni'ima, amma ka kashe uwayena da kakannina, ka kashe yayyena, banda wanda zai rene ka ɗauko ni da ka ban uwayena mana, abincin banza, tarbiyyar banza ga daga bayan ka kashe man uwaye. Shi ne ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, wai wacce ni'ima da kake man gori, an abatta bani Isra'il, dan ka bautar da banu Isra'ila, shi kenan ka yi mana baiwa. Da ka rene ni, da ka ban man uwaye na, da ka ban ni wurin uwata cikin yanci, me ya yi mani? Ka ban da gidanmu da aka kai har wannan ni'ima ce ka mani. To kaga daga wannan ya fara ga halin Fir'auna, zai mai da abun ɗan zane a yi ta jayayya jidali har ya gwada ma kowa cewa kai wanga dai butulu ne, sannan ya kawo to kuma ha ta'addanci ya gudu. To sai ya fara kiliyarin wancan cewa wancan ba ta'addanci ba ne, gashi. To a dawo ga nema da kai ke mani, da kai da ni da na butulce ma abincin ka, tarbiyyar ka, da kai ta kashe uwaye na dan ka a haihe ni, wa a azalimi wa a butulu. Dole sai to shi garin da ya ga haka za a dawo a shi aiko shekara wajen 400 yana yankan mutanen ga. To sai ya kau da hankalin mutane, sai ya ce wa ma rabbul alamin, a ba wannan magana wa ma rabbul alamin, wai saboda kada hankalin jama'a ya dawo ga Annabi Musa su gane abin da yake wani. Jahada Musa an kana alaihi minnatun li Fir'auna. Annabi Musa da wannan magana yana musu, shine ya musunta ma a ce Fir'auna na da wata ni'ima da wata baiwa da ya mishi, balantana ma har a butulca wai ya butulce. To na ni'imar take? Sa'alahu a tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il, cewa ka bautar da dangi na banu Isra'ila, ka yi ta yankan ɗiyansu, a tilka ni'matun tamunnuha alayya, wannan har wata ni'ima ce da za ka yi mani gorinta? Ai mu ya kamata mu yi maka gori cewa ka ta yankan ɗiyanmu, ka ta kashe uwayenmu, ka mai da ɗan bauta shekara 400 ba ne maka bauta, ko mu ba bayi ba ne, mu jikokin annabawan Allah ne, kai har mutum ne balle ka ci kayan mana baiwa. Kaga Musa ya samu wannan kare ƙarfin zuciya na magana da Fir'auna, ba dan ma'iyya ta Allah bai isa ba, saboda ma'iyya ta Allah da aka yana jin yana da ƙarfi, kuma Allah ya ce mishi kalla. Tun Allah ya ce kalla, ya tabbatar da ba abin da zai same shi. Ya ce an abatta bani Isra'il, ja'alta bani Isra'ila qabilati abidan laka, dan ka sanya banu Isra'ila kabila ta su zamo bayinka. Walau la kaunuka abattahum lanashatu fi baiti ummi wala ahtaju li tarbiyatika. Ba dan ka mai da kabila ta bayinka ba, ai da na tashi ɗakin uwata, gaban uwata, kuma da ban buƙatar tarbiyyarka, sai dai babana da uwata su tarbiyyata. To amma saboda ka mai da mu bayi shekara ɗaruruwa, shi yasa Allah ya turbuza maka hanci, ni da ka haɗu da haihuwa, to kai za ka rene ni shekara 30 ka isa kashe ni, baka isa ba. Da haka nan Allah ya bara maka ba ka iya ba. إنما الذي جر موسى إلى أن تربى عند فرعون هو استرقاق فرعون لبني إسرائيل وقتله لأبنائهم، حتى احتاج أم موسى أن تكذبه في البحر فيلقيه البحر فيلتقطه فرعون ويتكفل بتربيته. هذا كله ذم فرعون. لو ترك بني إسرائيل وحاله La wulida Musa fi baiti ummihi wa tarabba fi baiti ummihi wa la yakunu li fir'auna minnatun alayhi. Idan la minnata li fir'auna ala Musa. Shine ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il, ay ittikhadhuka bani Isra'ila abidan hiya ni'ma allati tamunnuha alayya. Ka dawo ga hankalinka Fir'auna, lalle kana mahaukaci baka da hankali. Bautar da dangi na shi an ni'ima da zaka zo ka mana gori, ni'imar banza. Na'am. Yace ba dan ya ce abin da ya ja Musa ya tarbiyyantu ya tashi wurin Fir'auna shine bauta wadda Fir'auna ya ma banu Isra'ila da kuma kashe 'ya'yansu maza da ya ta yi don gudun haihi Musa, wanda har ya kai mahaifiyar Annabi Musa ta buƙaci ta jewa Musa cikin gulbi, sai ta jefa shi gulbi, Fir'auna ya cince shi, kuma dole saboda Asiya na son shi dole ya ɗauki nauyin tarbiyyar shi. Kaga wani abubuwa dukkan zunubi ne, laihi ne na Fir'auna. Da ya banu Isra'ila yadda suke bai bautar da su ba, da an haihi Musa ɗakin mahaifiya ce, da ya tarbiyyantu ɗakin mahaifiyar shi, Fir'auna ba zai samu gorin da zai mishi ba. Kenan babu wani gori na ni'ima ga Fir'auna wanda zai yi gorin nan ga Musa. Shi ne ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il, ay ittikhaduka bani Isra'ila abidan, riƙon da kai ka mai da banu Isra'ila jikokin annabawa bayi, hiya ni'ima lati tamunnuha alayya, ita ce ni'ima da za ka yi mana gori, to ni'ima ce halal. To shi ko Fir'auna ya san in an miƙe ga haka to shi an ƙasa. In sarrafa Fir'auna na hadal da ka sai kawai da kan yi ta batun. To shi ko Fir'auna ya san in an miƙe ga haka to shi an ƙasa. In sarrafa Fir'auna na hadal da ka sai kawai da kan yi ta batun. To shi ko Fir'auna ya san in an miƙe ga haka to shi an ƙasa. In sarrafa Fir'auna na hadal da ka sai kawai da kan yi ta batun. Kan yi ta batun. Kan yi ta batun. Kan yi ta batun.